Mai sauraro, Assalamu alaikum, ga kuma takaitattun labarai tare da ni Hauwa Usman Jibiya. Majalisar Dokoki ta Jihar Kano a zamanta na yau ƙarƙashin Right Honorable Jibril Ismail Falgore ta zartar da hukuncin rushe 'yan hukumar kula da ma'aikatan Majalisar Dokokin ƙarƙashin Nasiru Ma'azu Kiru bisa dalilin yin sakaci da aiki. A ƙarin hasken da jagoran masu rinjaye Honorable Lawan Hussaini Dala ya yi wa manema labarai, ya ce majalisar ta ɗauki wannan mataki ne saboda samun su da laifin rashin zama na gudanar da aiki da ma rashin halartar zaman hukumar tun bayan rantsar da majalisa ta 10 da take gudana a yanzu. Wanda ya ce sashe na 5 cikin baka da ƙaramin sashe na 1 cikin baka ya ba wa majalisar ikon yin hakan. Majalisar Dokoki ta Kano ta shawarci Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya maye gurbin su da wasu domin ci gaba da gudanar da aikin. A wani mataki na rage raɗaɗin talauci a tsakanin al'umma, gidauniyar Dangote ta ƙaddamar da tallafin rabon abinci na ƙasa a jihohin ƙasar nan, inda mutane miliyan 1 suka amfana. Bikin ƙaddamar da rabon abincin dai ya gudana ne a buɗaɗɗen ɗakin taro na fadar gwamnatin Kano da shugaban rukunin kamfanin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya samu halarta da kuma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. A cewar Alhaji Aliko Dangote, sun ga dacewar raba kayan abincin ne ba wai kawai don magance matsalar yunwa ba, har da batun sauƙaƙa al'umma wajen gudanar da rayuwa a ƙasa baki ɗaya. Da yake jawabi, gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yaba wa shirin rabon tallafin kayan abincin tare da buƙatar kwamitin da aka ɗora wa nauyin rabon kayan abincin, ciki har da hukumar Hisba, da su mai da hankali wajen aiwatar da aikin cikin gaskiya da riƙon amana don cimma manufar shirin. Rahotanni na bayyana cewa akalla mutane 9 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani sabon rikici da ya ɓarke tsakanin ƙabilar Montol da Taro a yankin Panglong da ke ƙaramar hukumar Mikang a jihar Filato. Shugaban riƙon ƙwarya na ƙaramar hukumar Daniel Kungumi ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce rikicin ya ɓarke ne a tsakanin wasu mutane biyu wanda daga baya kuma sai wasu fusatattun matasa suka mayar da lamarin rikici na ƙabilanci. Kazalika Daniel Kungumi ya ƙara da cewa rikicin ya yi sanadin ƙone gidaje da dukiyoyin mutane tare da bawa wasu ɓata gari damar yi wa mutane sata. Hukumar Alhazai ta Najeriya ta ƙara kuɗin kujerar aikin hajji da ya kai naira miliyan 1.900, inda yanzu kuɗin suka koma naira miliyan 6.800 kan kujera ɗaya. Hukumar ta ce hakan ya faru ne sakamakon tashin farashin dala, wadda ita ce ake yin ƙiyasin dukkanin abubuwan da maniyyata suke buƙata. Mai magana da yawun hukumar Fatima Sanda Usara ta ce waɗanda ba su fara biyan wani abu daga cikin kuɗin kujerar ba za su biya naira miliyan 8, saboda lokacin da aka fitar da farashin kujerar aikin hajjin bana dala ba ta yi tashin da ta yi ba a yanzu. Hukumar ta kuma ba maniyyata aikin hajjin na bana wa'adi zuwa ranar 29 ga watan nan na Maris da ake ciki domin kammala biyan kuɗin, inda ta ce waɗanda suka kasa biya suna da zaɓi biyu: ko dai su rubuta a mayar musu da kuɗinsu ko kuma su ajiye kuɗin har zuwa shekara mai zuwa. Daga ƙetare kuwa, mutane 17 ne ke takara a zaɓen da ke gudana a ƙasar Senegal, da suka haɗa da Amadou Ba, ɗan takarar jam'iyya mai mulki da ke samun goyon bayan shugaba mai barin gado Macky Sall, sai Bassirou Diomaye Faye da ke samun goyon bayan jagoran 'yan adawa Ousmane Sonko, yayin da a hannu ɗaya akwai tsohon magajin garin Dakar Khalifa Sall. Jim kaɗan bayan ya kaɗa ƙuri'arsa, shugaba Macky Sall ya gargaɗi 'yan takara da su yi taka-tsantsan domin kaucewa shelanta yin nasara bayan kammala zaɓe, yana mai cewa sanar da sakamako alhaki ne da ya rataya a wuyan hukumar zaɓe mai zaman kanta. Shi kuwa a nasa ɓangaren, jagoran 'yan adawa Usman Sonko, a zantawarsa da manema labarai bayan ya kaɗa ƙuri'arsa, ya yi hasashen cewa ɗan takararsa Bassirou Faye ne zai lashe wannan zaɓe. Daga fagen wasanni kuwa, hukumar wasan ƙwallon raga ta nahiyar Afirka ta fitar da jadawalin ƙarshe na wasannin ƙwallon raga na ɓangaren maza, inda ta sanya Najeriya a mataki na 12 a nahiyar. Tawagar Najeriya na ɗaya daga cikin waɗanda suka taka leda a gasar nahiyar Afirka wacce ta gudana a birnin Accra na ƙasar Ghana.
Inda suka kasa tsallake matakin dab da na kusa da ƙarshe. Wasan dab da na kusa da na ƙarshe ta yi ne da ƙasar Ghana mai masaukin baƙi, inda ta doke Najeriya da ci 3-1. Bisa ƙididdiga da aka yi, an sanya Najeriya a matsayi na 12, yayin da Morocco ta kasance a mataki na ɗaya, ita kuwa ƙasar Afirka ta Kudu a mataki na biyu, sai ƙasar Botswana a mataki na uku. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 94.7 zangon FM, ƙarƙashin jagorancin Abdulbaki Ali Ahmad Sarifai, sai kuma editan da ya tattara kuma tace labaran, Abubakar Sadiq Jibril, da tallafin Ashir Rabi'u Gidan Tudu. Maryam Muhammad ce ta sada da ku. Sunana Hauwa Usman Jibiya, nake cewa sai an jima.